Labari na 101. Mu sha dariya. Labarin wanda ya saki mata biyar a rana ɗaya. Malami na Sheikh Abdulrahman Alfaqihu a ƙasar Sudan ya bani labarin wani mutum wanda ya saki mata biyar a lokaci ɗaya. Abin da ya faru kuwa shine yana can yana hada-hadarsa sai aka bashi labarin cewa matansa huɗu suna can faɗa ta ɓarke a tsakaninsu. Shi kuma mutum ne mai zafin zuciya da saurin ɗaukar mataki a cikin fushi. Gashi kuma bashi da cikakkiyar natsuwa. Tun daga nesa da ya nufato gidansa sai ya ji harshen uwar gidansa tana zage-zage. Zuwansa ke da wuya sai ya ce mata, daman na san duk wannan musibar aikinki ne, saboda baki da mutunci, baki da ragowa. Je ki na sake ki. Ta uku tana jin haka sai ta yi cikinsa tana cewa, mai gida haka ake hukunci? Baka saurarawa kai bincike, ka san abin da ya faru tukuna? Sai ya fusata a kanta, ya ce, daman aike ce kike biye mata irin shirmenta, je kike ma na sake ki. Ganin haka sai ta biyu ta ce masa, amma wallahi mai gida baka da adalci, duk waɗanda ka saki ai ba su ne masu laifi ba. Wannan munafukar da ka ganta cewa da ƙaramar su ita ce ummul haba'isin wannan fitina, don haka baka yi adalci ba. Sai ya hauta da faɗa yana cewa, ke ce za ki nuna min yadda ake adalci ko ni ne azzalumi? Je ki na sake ki. Faɗin haka ke da wuya sai ƙaramar su ta ce, wallahi daman can ita wannan azzalumar ita ta janyo wannan magana kuma har uwarka ta zaga. Sai ya ce, a bakinki na ji zagin, don haka ki bi su duk ku tafi gidan iyayenku, bani da buƙatar ku, na sake ki. Abin da ake yin nan duk a kunnuwar maƙauciyarsu, don haka sai ta leƙo ta katanga ta ce masa, wallahi ka cika mahaukacin da za a rubuta a littafi, ina ka taɓa ganin namiji mai hankali ya saki mace huɗu a zama ɗaya? Sai ya ce mata, ke ma na sake ki idan mijinki ya amince. Ashe daman can ita ma tana cikin tsami da mijinta. Jin haka sai mijin nata ya yi wuf ya ce, na amince, na amince, na amince. To kun ji yadda wannan mutum ya saki mata biyar a zama guda.